Sashen Hausa na Muryar Amurka ne yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci da fatan an yi lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel. Tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Juma'a ta babbar rana, 19 ga watan Nuwamba shekarar 2021. Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanan labarai.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya je Najeriya jiya Alhamis, ƙasar da tafi yawan al'umma a Afirka kuma babbar ƙasar ƙawancen Amurka a nahiyar. A wannan satin ne gwamnatin shugaba Joe Biden ta sanar da cewa Amurka ta ƙudiri aniyar ƙara yawan rigakafin COVID-19 da ake sarrafawa zuwa fiye da guda biliyan 1 a shekarar 2022. Jami'ai a Belarus sun tada wani sansanin 'yan gudun hijira da ke bakin iyakar ƙasar da Poland, inda dubban 'yan gudun hijira da ke fatan shiga ƙasashen tarayyar Turai ta Poland suke.
Kanin labaran kenan aka saurara. A daidai lokacin da sakataren harkokin wajen Amurka ke ziyara aiki a Najeriya, ko menene kudirin Amurka ƙasashen Afirka?
Kawancen na Amurka da ƙasashen Afirka dai zai mai da hankali ne akan muhimman abubuwa biyar da suka hada da sauyin yanayi, ƙarfafa tattalin arziki, inganta tsarin dimokuraɗiyya da sha'anin tsaro da kuma kiwon lafiyar duniya.
Hukumar da ke kula da ingancin kayayyaki a Najeriya ta gargaɗi manoma kan yin amfani da maganin kashe kwari da ake kira sniper.
Mukan ce ma su manoma, idan za ku aje kayakin nan, ba mu son ku dinga sa sniper. Sniper bai da kyau ma mutum.
Haka kuma idan muka tsallaka jamhuriyar Nijar, 'yan majalisar dokokin ƙasar ne suka fara taro akan dabarun bin diddigin kasafin ƙasa. Sai kuma shirin Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ya shirya kuma zai gabatar. Sai kuma wasu ra'ayi da kuma sauraro kuke aiko mana ta imel. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya je Najeriya jiya Alhamis, ƙasar da tafi yawan al'umma a Afirka kuma babbar ƙasar ƙawancen Amurka a nahiyar. Ziyarar Blinken ta kwanaki 5 a ƙasashen Afirka na zuwa ne yayin da rikici a Sudan da Habasha ke ƙara muni. Ranar Laraba, ranar da Sakataren Blinken ya isa Kenya don ziyararsa ta farko a Afirka, jami'an tsaro suka buɗewa dubban masu zanga-zangar ƙin jinin juyin mulki wuta a Khartoum, babban birnin Sudan, da kuma birnin Omdurman, inda suka kashe akalla mutane 15. Wannan ita ce mummunar ranar tashin hankali da aka gani tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki a Sudan ranar 25 ga watan Oktoba. Sakataren ya yi Allah wadai da tashin hankalin a jiya Alhamis a wuri na biyu da ya yada zango, wato Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Blinken ya ce dole ne sojoji su mutunta haƙoƙin farar hula na yin zanga-zangar lumana da kuma bayyana ra'ayoyinsu. Ya ce za mu ci gaba da goyon bayan buƙatar jama'ar Sudan ta maido da gwamnatin haɗin gwiwa a ƙarƙashin jagorancin farar hula, ciki har da dawowar Prime Minister Abdullah Hamdok bakin aiki da kuma sakin duk waɗanda aka tsare tun daga ranar 25 ga watan Oktoba ba tare da ɓata lokaci ba. A wannan satin ne gwamnatin shugaba Joe Biden ta sanar da cewa Amurka ta ƙudiri aniyar ƙara yawan rigakafin COVID-19 da ake sarrafawa zuwa fiye da guda biliyan 1 a shekarar 2022. Wannan ƙudurin ƙarin na zuwa ne a lokacin da 'yan majalisar dokokin Amurka ke jefa ayar tambaya akan rashin daidaito wajen rabon rigakafin da kuma yin rigakafin tsakanin ƙasashe masu ƙarfi da marasa ƙarfin tattalin arziki. Ƙoƙarin na Amurka na yi wa ƙasashen duniya rigakafi ya samar da rigakafi fiye da miliyan 235 ga ƙasashe sama da 100 ya zuwa yanzu. Za kuma a ƙara samar da wasu, a cewar wata sanarwar ranar Laraba. Amma sanarwar wannan makon na zuwa ne bayan watannin da aka kwashe ana hurawa gwamnatin Biden wuta akan ta dage a wannan ƙoƙarin. Ko 'yan majalisar dokoki na jam'iyyar Democrat suna cewa me yasa fadar White House bata ƙara ƙoƙari ba don cike giɓin da ake da shi tsakanin ƙasashe masu ƙarfi da marasa ƙarfi. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya a Amurka sun ce yayin da yawan rigakafin da ake yi a nahiyar Amurka ta Arewa da ƙasashen Turai ke kusan kashi 50 cikin 100, yawan rigakafin na a kashi 10 cikin 100 a nahiyar Afirka. Jami'ai a Belarus sun tada wani sansanin 'yan gudun hijira da ke bakin iyakar ƙasar da Poland, wurin da matsugunni ne ga dubban 'yan gudun hijira da ke fatan shiga ƙasashen tarayyar Turai ta Poland.
Kimanin 'yan gudun hijira 2,000 da galibansu suka fito daga Gabas ta Tsakiya aka kwashe zuwa wani babban wurin ajiye kayayyaki don ba su damar kaucewa tsananin sanyi a sansanin wucin gadin da ke a waje. Kasashen Tarayyar Turai na bibiyar abin da ke faruwa a bakin iyakar Poland da Belarus, suna fargaban yiwuwar dabban baƙin za su tsallaka zuwa iyakokinsu. A halin da ake ciki, dubban 'yan gudun hijira suka yanke shawarar fasa shiga ƙasashen Tarayyar Turai a jiya Alhamis. Maimakon haka, za su shiga wani jirgin saman gwamnatin Iraki zuwa Erbil a yankin Kurdistan na Iraki.
Kafin mu sake dawo da labarai, za mu leƙa Najeriya, inda ƙasar Amurka ta bayyana sabbin ƙudurorinta kan ƙasashe masu tasowa, musamman a nahiyar Afirka. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ne ya yi kallabin sabbin ƙudurorin lokacin da yake jawabi ga jami'an diflomasiyya da na gwamnatoci a sakatariyar ƙungiyar raya ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, a Abuja, babban birnin Najeriya, inda yake ci gaba da ziyara. Murtala Faruk Sanyin na ɗauke da wannan rahoton.
A can baya, manyan ƙasashe da suka ci gaba a duniya na kallon ƙasashe masu tasowa, musamman na nahiyar Afirka, a zaman cimakwanci. Manazarta na ganin su ma wasu ƙasashe masu tasowa sun rungumi wannan tunanin na cewa tilas su dogara kacokan kan ƙasashen da suka ci gaba domin wanzuwarsu. To sai dai gwamnatin Amurka ta sauya tunani akan wannan lamari, kamar yadda sakataren harkokin wajen ƙasar Antony Blinken ya bayyana a yayin da yake jawabi kan manufofi da tsare-tsaren Amurka ga nahiyar Afirka.
Too many times, the countries of Africa have been treated as junior partners.
Ya ce an kwashe tsawon lokaci ana ɗaukar ƙasashen Afirka a matsayin ƙananan abokan hulɗa a maimakon dangantaka da su ta irin ta tsara. Sautari mukan nemi ƙasashe abokan hulɗar mu da su bi ko kuma su goyi bayan wani tsari na ƙasa da ƙasa wanda ba inda zai amfani buƙatun al'ummar su. Akan haka Blinken ya ce lokaci ya yi da Amurka za ta kawo sauyi a wannan tsarin na hulɗa da dangantaka da ƙasashe, musamman na nahiyar Afirka mai ƙasashe 54 da kuma ke zaman muhimmin yanki na haɓakar tattalin arziki a duniya.
I want to be clear. The United States doesn't want to limit your partnerships with other countries. We want to make your partnerships with us even stronger.
Ya ce ina son tabbatar da cewa Amurka ba ta da buƙatar takaita ƙawancinta da wasu ƙasashe. Muna son haɗin gwiwar mu da ku ta yi ƙarfi. Ba ma buƙatar tilasta muku yin zaɓi, sai dai mu ba ku damar bin zaɓin da kuke so. Idan muka haɗa ƙarfi tare, za mu samar da amfani mai yawa ga jama'ar mu.
The United States firmly believes that it's time to stop treating Africa as a subject of geopolitics and start treating it as the major geopolitical player it has become.
Amurka ta yi amanna cewa lokaci yayi da za a daina batun Afirka a matsayin siyasar yanki domin a soma ɗaukar ta a matsayin da take da shi na muhimmin yankin siyasa na duniya. Kawancen na Amurka da ƙasashen Afirka dai zai mai da hankali ne akan muhimman abubuwa biyar da suka hada da sauyin yanayi, ƙarfafa tattalin arziki, inganta tsarin demokuraɗiyya da sha'anin tsaro da kuma kiwon lafiyar duniya, musamman yaƙi da annobar coronavirus. Sakatare Blinken ya ce bayan da za a iya cimma waɗannan bukatun na duniya ba tare da haɗin kan nahiyar Afirka ba. Haka kuma ya bayyana irin baiwa da ƙarfi da nahiyar take da su, ciki har da samuwar ƙasa irin Najeriya.
The giant of Africa is an apt nickname for Nigeria because this country looms large.
Ya ce ƙarfin Afirka yana tattare a cikin Najeriya saboda ƙasar sai ƙara haɓaka take yi. Ga ta da ƙaƙƙarfan tsarin demokuraɗiyya da ƙarfin tattalin arziki, sa'an nan kuma da al'umma masu jini a jika. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, wanda kuma shine shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya, na daga cikin waɗanda suka shaidi jawabin na Sakatare Blinken.
Wannan sabon kudirin da Amurka take da shi zai taimaka ƙwarai da gaske kan shawo matsalolin da muke fama da su a cikin wannan nahiya ta mu ta Afirka. Musamman abin da suka shafi samun lafiya ingantacciya, samun sha'anin tsaro, samun matasa ayyukan yi da kuma wato sha'ani na canjin yanayi da kuma ita kanta wato demokuraɗiyya.
Taron ya kuma sami halartar manyan jami'an diplomasiyyar ƙasashen Afirka da wasu manyan jami'an gwamnatin Najeriya da kuma shugabannin ƙungiyoyin farar hula. Murtala Faruk Sanyin na, Muryar Amurka, Abuja, Najeriya.
A gaida na Sanyin na, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka ne daga nan birnin Washington DC.